Walil ihsani diddani, shi ihsani yana da kishiyoyi guda biyu, shine al-isa'atu, munanawa, wa hiya a'zamu jurman, wanda shine mafi girman laifi. Wa tarkul ihsani biduni isa'atin, kishiya na biyu kuma na ihsani shine watsi da ihsanin ba tare kuma da kyautatawa ba. Baka kyautata musu ba, baka musguna musu ba, wannan shi ma ba daidai ba ne ba, an yi hani game da shi. Wa hadha muharramun, wannan haramun ne, lakin la yajibu an yulhaqa bil awwali, sai dai bai yiwuwa a riskar da shi da na farko, shine munanawa. Wa kadhalika yuqalu fi silati al arhami wal yatama wal masakin, abin nan da aka faɗi game da iyaye shine za a faɗi game da dangi, game da marayu da miskinai. Wa tafasilul ihsani, bayani dangane da filla-fillan ihsani, la tanhasru bil addi, baya iya takaituwa da lissafi, bal takunu bil haddi, sai dai a masa tarifi a ce ihsani shine kaza, to duk abin da zai karɓi wannan sunan yana ciki. Amma ba za a ce maka ihsani shine kaza da kaza a lissafa maka, a'a. Thumma amara bil ihsani ila nasi umuman, bayan yayi umarni ga kyautata ma iyaye, sai kuma yi umarni ga kyautata wa mutane gaba ɗaya. Faƙala, ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Wa min alqawli hasani, yana daga magahanin su daga abun ƙi. Wa ta'alimuhumul ilma, da karantar da su ilimi mai amfani. Wa bazlus salami, da ainihin yi musu sallama. Wal bashashati, da yin haba-haba da su, da yi musu murmushi lokacin da aka haɗu. Wa ghairi zalika min kulli kalamin tayyibin, da wani wannan daga dukkan wata magana tsarkakakkiya mai daɗi maras cutarwa. Walamma kana al-insanu la yasa'u an-nasa bimalihi, to da yake ɗan adam ba zai iya yalwata wa mutane da dukiyansa, bai yiwuwa a ce dukkan mutane kowa ka bashi dukiya, ba zai yiwu ba. Umira bi amrin yaqdiru ala bihi alal ihsani, to sai aka umurce shi da wani al'amarin da zai iya ainihin abinan kyautatawa da shi ila kulli makhluqin, ga kowane abun halitta. Wa huwa al-ihsanu bil qawli, shine kyautatawa da magana. Bai yiwuwa a ce don mutanen unguwarku ko garinku ka ba su dukiya, kowa ka ɗau kuɗi ka bashi, ko ka ɗau sutura ka bashi, ko ka saya masa mota, ko ka saya masa gida, ko wani abu makamancin haka, ba mai iya wannan. Amma kyautata musu ta hanyar yi musu magana mai daɗi, wannan wani abu ne da za ka iya shi.